Kaga wannan masifa ta faro da fara kasancen wani abu dimokuraɗiyya. To kuma dimokuraɗiyyar nan ake mana ita a baibai. To kuma mafiya yawa an zo an ce maƙiyin mu tilas shi ne zama shugaban mu. Kamar yadda muka yadda yanzu ɓarayi, 'yan ƙungiyar asiri, 'yan koken su ne suke shugabantar ƙasar nan. To haka za mu ci gaba su hatta wanda za a naɗa ma sai ya zama irin ku. Ba za ku ɗan sirka ba ma mu ga cewa muna son tsammanin za ku gyara nan gaba kaɗan. Sai ku ce a'a, duk a irin gungun ku za ku haɗu. Sai wani gungun wani abu na ƙin mu. Sannan shi za ku ce kuma za ku kallafa mana shi ya zama sai a yadda da mu. Ni kaina ina jawo hankalin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta cire wannan mutum. In ba haka ba duk bala'in da zai biyo baya shi ya jawo.
Bayan nan ana ta kai komo, musayar yawu da nuna wa juna yatsa dangane da abin da ya shafi sabon shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya, Farfesa Joash Amupitan, wanda ko a baya bayan nan shehin malamin nan Dr. Bashir Ali Umar, wanda yana cikin wanda yake jagoranta wata ƙungiya ta musulmi a tarayyar Najeriya, ya yi kira, ko in ce ƙungiyar ta yi kiran cewa lallai ya kamata a canza shi shugaban wannan hukumar zaɓe, la'akari da yadda abubuwa suka fito ƙarara na ƙiyayyar da yake wa musulunci da al'ummar arewacin Najeriya. Shin me Alhaji zai ce?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fatan mutane su gane. Kaga wannan masifa ta faro da fara kasancen wani abu dimokuraɗiyya. To kuma dimokuraɗiyyar nan ake mana ita a baibai. Su sun ce dimokuraɗiyyar nan shine wato mutane su yi, amma aka ce a government of the people, by the people, for the people. Gwamnati ake ta dan mutane, daga mutane zuwa mutane. To mutane sun ce ga abin da suke so, kuma kun ce mafi yawan mutane su ne da rinjaye. To kuma mafiya yawa an zo an ce maƙiyin mu tilas shi ne zama shugaban mu. Kamar yadda muka yadda yanzu ɓarayi, 'yan ƙungiyar asiri, 'yan koken su ne suke shugabantar ƙasar nan. To haka za mu ci gaba su hatta wanda za a naɗa ma sai ya zama irin ku. Ba za ku ɗan sirka ba ma mu ga cewa muna son tsammanin za ku gyara nan gaba kaɗan. Sai ku ce a'a, duk a irin gungun ku za ku haɗu. Sai wani gungun wani abu na ƙin mu. Sannan shi za ku ce kuma za ku kallafa mana shi ya zama sai a yadda da mu. Kawai haka nake gani. Su wani malamai da suka fara ƙungiya, Allah ya saka musu da alheri. Mu kuma ɗalibai, Allah ya haɗa kawunan mu, mu gane, mara musu, mu tabbatar duk abin da suka sako a gaba ɗin na abin da ya shafi rayuwarmu da lafiyarmu da dukiyarmu da mutuncinmu da addininmu da suke fafutuka a kai, mun taimaka musu, mun haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙarfin hali da ƙarfin imani, mu ga cewa mun samu duk abin da muke buƙata daga dukkan wanda yake riƙe da kowace irin amana tamu. Saboda haka muke kira, ni kaina ina jawo hankalin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta cire wannan mutum. In ba haka ba duk bala'in da zai biyo baya shi ya jawo. Saboda ba biyar ra'ayin mutane, mafiya yawan mutane mu ne a arewa muke da jihohi 19 ga Abuja. Duk sauran jihohin mu 36 nan, mu 20 dukkan mu arewa ne. 16 ne kawai ba. Kuma ko a 16 muna da masu ƙaunanmu, masoyanmu, masu tsoron Allah, masu sayin bayan Allah. Muka ce ba ma son wannan mutum. To wani dalili ya ƙaƙaba mana shi? Netanyahu banza, Macron banza, Trump ɗin banza, sai me? Allah fa. Muka ce ba ma son wani ba ƙaunar Allah, ba ya ƙaunar bayan Allah na ƙwarai, su ne shine mu musulmi. Muka ce duk mu da muka san haƙƙi, muka san za mu haɗu da Allah, za a yi hisabi. Muke koka muku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron haɗu ku da Allah. Ku gaggauta yi mana abin da muke so nan daga abin da yake na gida, haƙƙin da Allah ya kallafa ku yi mana. Wani ba ku yi mana ba. To gashi in tun yanzu ana fara ɗaukan matakai ko kuma wato doka a hannu. To wanda ba ma san abin ya kai ga cewa sai wani mai mulki ya fito, shi ma an afka masa irin wannan. A ce ku tare ɓarawo, ku tare ɓarawo, ko ku tare mugu, ko ku tare ɗan ƙungiya asiri, ko ku tare ɗan koken, ko ku tare ɗan ƙungiya asiri. To kaga irin wannan, in abu ya kai ga haka, ina za mu ce za mu gaya wa duniya mu ma ƙasa ce masu hankali, masu ‘yanci, masu mulkin kai, masu bin Allah, masu bin tsarin Allah. Mun ce shugabanninmu musulmi da musulmi, ina cewa waye san ma musulunci a cikinsu, waye yake aiki da musulunci? Saboda haka nake jawo hankalin mutanen nan, lallai ƙoƙari A zauna da ƙungiyoyin nan na addinin Musulunci, a saurare mu gaba ɗaya, a tabbatar cewa duk abin da muka zo da shi na neman a canja, a canja. Duk abin da muke buƙata na a bamu haƙƙinmu, a bamu. Duk abin da muke buƙata a daina wani zalunci, a daina. In ba haka ba, to Allah kaɗai san me ike nufi da faruwa abin zai faru nan gaba kaɗan.